Ibn Jabr yake cewa lokacin da Abdullahi ibn Zubair yake rusa ɗakin Allah, sai na zo ina kallon sa, hal ara sifati allati qala Abdullahi ibn Amru, sifar da Abdullahi dan Amr ibn al-As yake faɗa, ya ji manzon Allah yana faɗa mutum ne mai sanko baki, mai siraran singalalan kafa. Na zo in gani shin yana da wannan sifar. Falam araha, sai ban ga wannan sifar a jikin Abdullahi ibn Zubair. Kaga balarabe ne fari, sannan ba da sanko, sannan kuma kafafuwansa ba sirara ba ne. To amma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 3 shafi na 276 yake cewa idan muka kalli wannan hadisan da muka kawo yanzu da ayar da ke cikin suratul Ankabut aya ta 67, muna da matsala. Da Allah yake cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bi batili yu'minu bi ni'mati llahi hum yakfurun. Muka kalli wannan ayar cewa Allah ya ce ba ku gani ba mun sanya muku wani harami amintacce, gashi mutane da ke gefe gefen sa ana musu ɗauki daidai ku, amma idan mutum koda baba ya kashe maka ya shigo cikin harami ya tsira, sai dai kai zaman gadi sai ran da ya fita karama, amma ba za ka taba shi ciki ba. To gashi kuma ya ta yaya Allah ya sa haramin yana da aminci, albarkacin ɗakin wani ma ba a taba shi, za a wayi gari kuma a zuwa rusa ɗakin. Sai malamai suka ce babu cin karo. Ibn Hajar ya ce babu cin karo tsakanin ita wannan ayar da kuma shi wannan hadisi. Imam An-Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim shi ma yayi wannan maganar cewa wannan ana magana a ƙarshen tashin duniya ne, maganar rusa ɗakin Allah ɗin ƙarshen tashin duniya ne wannan abin zai faru. Saboda manzo Allah hadisi na a wacce lokacin da muka kawo alamat na faɗa muku cewa manzon Allah ya ce za a zo a waye gari babu mai cewa Allah a doron ƙasa. A wata riwaya manzo Allah ya ce mutumin da yafi kowa imani a zamanin shine wanda zai na cewa a da kakana na taɓa jin yana ci yana faɗan wani abu Allah, wannan shi kowa imani. Shi ma kakansa ne je yana faɗa.